Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Wani lokaci Allah yana ƙoƙarin maganta ku akan wani abu, wani abu mai buƙatar canji, wani abu mai buƙatar rabuwa da ku, kuma har sai kun yarda ya yi abin da yake so. In ba ku yarda ya yi abin da yake so ba, za ku kasance a inda kuke. Kun san me yasa? Taken sakona a wannan safiyar shine barin taron jama'a a baya. Kuma duka muna da taron jama'a. Kun sani mai yiwuwa taron jama'ar ka a unguwarku ne, ko taron jama'ar ku a wurin aiki, ko taron jama'ar ku a makaranta. Ko mai yiwuwa wasu daga iyalinku na nesa su ne taron jama'ar ku, amma duka mu muna da namu ɗan taron jama'a. Kuma sau da yawa sa'ad da Allah ya taɓa rayuwarka kuma yana so ya kai ka wurin da jama'ar ba sa son su je. Kuma don haka wasu lokuta ko sai kun yi kudurcin kin tafiya tare da Allah ko kuma ku bar taron jama'ar a baya. Ɗaya daga cikin abubuwa mafi wuya da na taɓa yi, kuma ina tunani idan kana da wani sana'a ko hidima za ka fahimci wannan, shine kaiwa ga wani matsayi na yin girma. Kuma mutanen da suka taimaka mani a nan zuwa nan ba za su iya nan ba. Mutumina, barin waɗannan mutanen a baya yana da zafi ainu, da zafi sosai. Kuma ɗaya daga cikin abubuwa mafi wuya a gare ni shine kasance barin mutane a baya waɗanda suka taimaka mani a farko, amma ba su iya kai ni ba, ba su kasance masu gwanintar da za su kai ni wurin da Allah ke so ni in je ba. A dukan shekaru na cikin hidima, mutum ɗaya ne kawai ya taɓa zuwa gare ni ya ce, sun shugabance wani ma'aikata da ta kasance mutane 10 sa'ad da suka fara, yanzu kuma sun kusan 50. Sai suka ce, kin san me? Wannan ya wuce matsayin gwaninta na. Ba zan iya yin wannan daidai ba. Zan so in zauna a ma'aikatar, amma gaskiya ban cancanci in gudanar da wannan sashen ba, kuma ina da matuƙar ban girma ga wannan mutumin. Domin mafi yawancin mutane ba za su yi hakan ba, za su ci gaba da gwada yin wani abu da ba su cancanci aikatawa ba. Kuma duk abin da za mu yi shine zai ta mai da mu baya. Ba za mu iya ci gaba ba. Bari in gaya muku wani abu, yana da muhimmanci ku san abin da za ku iya yi, amma wasu lokuta ya mafi muhimmanci ku san abin da ba za ku iya ba. Kun lura da safiyar nan ban kasance a sashen ƙungiyar sujada ba? Akwai wanda ya sani ba su gayyace ni in yi waƙar ba. Amma na gwada, na yi ƙoƙarin in koyi yadda ake kaɗa garaya, kuma yatsuna sun yi gajeru sosai. Ina gani suna da kyau amma gajeru ne, ban iya ba, kawai ban iya yi ba, kuma ba wancan kaɗai ba. Na faɗi musica a makaranta. To me ma zai sa in gwada yin wannan? Kuma don haka, kuna girma a ruhaniya, kasuwancinku na girma, hidimarku na girma, cikin matakan daraja. Nawa cikin ku suka fahimci hakan? Kun girma na ɗan lokaci, kun iso wurin tsayawa. Kuma a sa'a da kuke wurin tsayawa, wasu lokuta kuna kamar, to Allah, ban gane ba, menene bai dace ba? To wasu lokuta Allah yana ƙoƙarin maganta ku akan wani abu, wani abu mai buƙatar canji, wani abu mai buƙatar barin ku, kuma sai kun yarda yayi abin da yake so. Kuma har sai kun yarda yayi abin da yake so, za ku ci gaba da kasancewa inda kuke. Kun san me yasa? Domin Allah ba zai canza tunaninsa ba. Ba zan iya gane ko kuna son wannan ko a'a ba, amma zan da yi ci gaba kawai. Kun sani, Yesu sau da yawa yakan ɗauki Bitrus, Yakubu da Yahaya tare da shi zuwa wuraren da bai kai kowa ba. Duba, ya san wanne ɓangaren taron jama'ar ne zai ɗauka, kuma wane ɓangare zai bari a baya, ko a wasu lokuta.
Kuma ɓangaren dalilin da ya sa ya yi hakan mai yiwuwa ya yi ƙoƙarin horas da su don abin da za su yi a gaba ne, amma wani ɓangaren mai yiwuwa ne cewa sauran abubuwan da yake yi, kamar sa'a da ya shiga ciki domin taɗa wata ƙaramar matacciyar yarinya ko warkas da marasa lafiya, ya kamata mutane masu ban gaskiya su kasance a kewaye da shi. Ba za ku iya kewaye kanku da ƙungiyar mutane da ke cike da rashin bangaskiya kuma ku taɓa isowa inda kake son zuwa ba, saboda za su ja ku baya, za su karya maku gwiwa, kuma kuna buƙatar mutane su ƙarfafa ku. Shin akwai wani wanda yake tunani mai yiwuwa gaskiya na ne, kuma Allah yana magana da ku a safiyar nan cewa mai yiwuwa, kawai mai yiwuwa ɗaya daga cikin manyan matsalolin ku shine waɗanda kuke tare da su. Haba mana, kawai bari in gani idan na yau wato da kyau. Wane yana da kyau, mun samu kimanin 75% na taron jama'a. Lallai ne in ce na gamsu, haƙiƙa na ji daga wurin Allah. Matiyu 17. Bayan kwanaki 6 Yesu ya ɗauki Bitrus, Yakubu da Yohana, ɗan uwan Yakubu, kuma ya jagorance su sama kan wani babban dutse da kansa. Yanzu ku tuna, ya ɗauki waɗannan mutane guda uku, ya bar sauran ina tsammani a tushen dutsen. Shin za a iya barin ku kuma ku kasance da kyakkyawar hali? Yaro. Kuma a can aka sake masa kamani a gabansu, fuskarsa ta yi haske kamar rana, tufafinsa kuma suka zama fari kamar hasken. Kai! Sa'annan kawai sai ga Musa, Iliya sun bayyana a gabansu, sun tsaya a wurin suna magana da Yesu. Sai Bitrus ya albarkaci zuciyarsa. Shi kawai, ban sani ba, Bitrus ne wanda na fi so saboda ni kamar Bitrus nake sosai. Kuma Bitrus ya ce, kawai ina iya ganin Bitrus hankalinsa ya tashi gaba ɗaya. Ya Ubangiji, wani yana da kyau, yana da kyau da muka kasance a nan. Zan gaya maku menene. Zan gina matsugune uku, ɗaya domin ka, ɗaya domin Musa, ɗaya domin Iliya. Ban san abin da ya yi tunani ba. Zai tara su a wani kankanin buka sai kuma su zauna can kawai. Ina nufin wannan ba baƙuwar abu ba ne. Zan gina waɗannan ƙanƙananan bukokin kuma. Kuma sa'an Yesu ya ce masu sa'ad da suke sauka daga dutsen, yanzu ina so ku gane wannan, ya ce kada ku gaya wa kowa. Ya raina. Yanzu kun san yadda ya kasance masu da wuya su koma ga sauran almajiran kada su ce, ‘yan uwa, ba za ku gaskanta abin da muka gani ba. Kai wayo ni. Zan gaya muku wata hidima da babu wanda yake addu'a domin ta. Hidima mai wuyar ganewa. Za ku ce, to me kike nufi da wannan? Wanda kuna a ɓoye. Ana gwada ku a ga ko za ku yi aminci. Amma ɓoyayyun shekarun a shekarunku su ne wuraren haihuwar girma. Kun ji ni? Kun san inda na samu izinin tsayawa a nan yau? Waɗancan shekaru 5 da na yi binciken littafi mai tsarki na gida, da shekaru 5 da na yi wa wani aiki, da shekaru 10 na ringa gudu ko ina a dukan halitta na yin koyaswa a waɗannan ƙananan ƙanƙananan tarurruka. Na yi aminci, na kuma samu buƙatar kuɗi sosai, na kuma yi aiki har sai da na yi tunanin in ban ma sani ba, ni da Dave mun yi magana a kai, ban ma sai da muka yi tsananin aiki kamar yadda muka yi kuma har muka rayu ba. Kuma ban samu filin wasa cike da mutane suna tafi sa'an da na taso ba. Duba, a koda yaushe muna so mu zama mu ne mutane da ake tafawa, amma idan bai taɓa kasancewa ku ba fa. Shin za ku zama masu aminci a duk inda Allah ya sanya ku? Ko wurin babba ne ko ƙarami ne, ana gani ko ba a gani. Kun sani muna da matsala a cikin al'ummarmu yau, muna son mu lissafa komai. Mabiya nawa kake da su a Facebook? Kuma wannan ne wadda nake so. Ina da abokanai 3,000 a Facebook. To idan wannan ne ma'anar aboki gare ka, Haba, ina nufin kada ma ka kira su wannan. Mutumina, ka yi hankali da Facebook da dukan wannan abu, domin akwai datti da yawa da mutane suke sakawa a wurin. Kuma mutane na magana game da abin da ba su da sani a kai. Tsegumi da faɗin abubuwa da yaɗa jita-jita. Zan iya gaya muku wani abu, kada ku gaskanta duk abin da kuka karanta. Ban sani ba, ya kasance kusan shekaru 4 da suka wuce, wani ya saka a wani wuri cewa na mutu. Kuma na yi ta samun duk waɗannan kira-kiran, mutane na kuka, "Joyce ta mutu." Sai da na hau Facebook na ce, "Albishirinku. Ban mutu ba." Ina nufin abin wauta kawai. Kuma zan iya gaya maku wani abu, kalle ni, ba ku da lokaci domin wauta. Kawai ba ku da lokaci domin wauta. Ina nufin, ban san lokacin da Yesu zai dawo ba, amma kullum muna yin kusa ko da ma yaushe ne. Kuma kawai ba ku da wani lokaci domin abin wauta, ko tsegumi, ko suka, ko mutane suna ba da labarai, ko gulma, masu gunaguni, masu ƙorafi. Babu wanda ke son hidima inda ba wanda ya san sunanka, babu jinjina sa'an da ka gama aikinka. Ba ka kan dakalin da kake ƙarƙashin fitiloli masu haske, kuma watakila baka gano muhimmancin ɓangaren ka ba. Domin al'adunmu, hankalinmu ya maƙale ga girma. Kusa cewa yawancin ikkilisiyoyi, matsakaicin ikkilisiya a Amurka na tsakanin 100 da kuma 150 zuwa mai yiwuwa mutum 200 ne. Jami'o'i nawa kuke da shi? Oh, ikkilisiyarmu tana ɗaya daga cikin ikkilisiyoyi 10 da ke saurin bunƙasa a Amurka. To mai yiwuwa ya kamata ka ji abin da Yesu ya faɗa wa almajiran, kada ku faɗa wa kowa. Haba, akwai ababen da muke buƙatar ba ni zarafi yi shiru a kai. Ko kun sani, ban san mutane nawa muke da su a Facebook ba. Ban sani ba kuma ba na so a faɗa mani. Saboda zai iya kasancewa sakamako ɗaya kacal cikin biyu. Na gwammace in kumbura da girman kai ko in kunyata in kuma ƙarayya. Kuma ba na buƙatar ko ɗaya. Kawai ina buƙatar in yi abin da Allah ya kira ni in yi. Ba na buƙatar in yi ta zagayawa ina ƙirga komai. Akwai mai jina? Me yasa muka fi sha'awar ikkilisiya mai dubu? Ya kamata mu fi sha'awar faston da ya yi aminci da mutane 100 na shekaru 20. Can a cikin tsakiyar ko'ina. Waɗancan ne mutanen watakila da Allah ya ɗauka masu girma. Ibraniyawa Sura 11 na da girma sosai. Littafi Mai Tsarki na ambatar mutane da yawa da suna Habila, Enoch, Nuhu, Ibrahim, Saratu, Ishaku, Yakubu da sauransu. Amma kuma akwai wasu ƙungiyar mutane na musamman, kuma ba a ba da sunayensu ba, sunansu baya ma ciki a wurin. Amma ku saurari abin da Allah ya ce game da su. Mata sun karɓi matattunsu an tada su rayayyu, kuma akwai wasu waɗanda aka azabtar aka ki sakinsu don sun samu tashi matattu mafi kyau. Wasu suna fuskantar ba'a da bulala da sarƙa da kurkuku. An kashe su da hanyar jifa, an yanka su rabi, an kashe su da takobi, sun yi tafiya a cikin fatar tumaki da fatar awaki, matsiyata, tsanantattu, kuma wulaƙantattu, mutane da duniya bata dace da su ba. Su wannan ƙungiyar ta fi mahimmanci da ƙungiyar da ya kira sunansu. Don haka idan sunanka bai taɓa samun saƙon hankali ba fa. Ina ƙaunar yin magana akan abin da nake kira shekarun shiru.
Kuma duk waɗanda sun kasance da wani iko a rayuwarsu ko suke ɗauke da kowane irin shafewa a rayuwarsu, sun fuskance su. Mutanen da ba su fahimci komai ba, kuma suna ƙuruciya, sai wani ya ɗora su a wani dandali, sai kwatsam suka zama sabbin abubuwa mafi shahara a gari. Yawancinsu ba sa daɗewa sosai ko sukan sa kansu cikin damuwa ta wurin hali. Kada ku yi sha'awa saboda baiwar wani kawai. Kowa zai iya samun baiwa, amma ba kowa ba ne ke da ikon samun su daga inda suka fara zuwa inda Allah yake so su kasance ba. Muna buƙatar mu zama masu duban 'ya'ya. Daidai, ko ta yaya ina so ku gane wannan. An yi wa Yesu kaciya sa'ad da ya yi kwana 8, sa'ad da ya yi kwana 40, wato wata 1 da kwana 10. An kai shi domin tsarkakewa wanda aka saba yi wa yara. Ba ku ji wani ƙarin abu ɗaya game da Yesu ba har sai da ya kai shekaru 12. Don haka daga wata 1 da kwana 10 zuwa shekaru 12, iyakan abin da Littafi Mai Tsarki faɗa game da shi shine ya yi girma. Yanzu ban sani ko wani daban a cikin nan na iya jin wannan ba, amma ina iya jin zafin wannan. Ɓoyayye, babu mai masa tafi, babu yabo. Shekaru 12 suka je Urshalima domin idin ketarewa wanda suka saba yi kowane shekara. Yesu da ɗan tashin hankali domin fara aikin ubansa ya zauna a Urshalima a cikin haikali. Iyayensa sun yi tunanin cewa yana tare da su, suka nufi gida. Bayan 'yan kwanaki suka gano baya tare da su, suka koma suka same shi, "Ɗa, me yasa ka yi mana haka? To ba ku sani cewa dole ne in kama sana'ar ubana ba?" To a zahiri babu, saboda sun kai shi gida. Ya kasance ɗan ɓangare na ɗan adam, yana wuce kansa sauri kaɗan. Ina fata ba za ku taɓa yin haka ba. Da kyau. Don haka yanzu yana ɗan shekaru 12. Ku gane wannan, ba ku sake jin wata kalma ɗaya game da Yesu ba har sai da ya kai shekaru 30. Kuma iyakan abin da Littafi Mai Tsarki ya faɗa shine ya yi girma. Haka ma Yahaya Mai Baftisma yana waje cikin jeji, kowa yana tunani shi mahaukaci ne. Yana tafiye-tafiye, sake da tufafin gashin raƙumi, yana cin fara da zuman daji, yana ƙwara kira, "Ku tuba, gama mulkin sama ta kusa." Kuma iyakan abin da Littafi Mai Tsarki ya ce game da shi yayin da yake can shine ya yi girma. Bari in gaya maku wani abu, waɗannan shekaru 5 da na yi wancan binciken Littafi Mai Tsarki, na girma. Akwai mai sauraro na? Waɗancan shekaru 5 da na yi aiki a wancan ikkilisiya, na kuma koya yadda ake zama a ƙarƙashin hukuma da rufe bakina akan abubuwan da ba na so. Na girma. Kuma waɗannan shekaru 10 da na yi tafiye-tafiye a cikin motar mu mai koɗaɗɗun tayoyi da kuma ƙarafunan taya masu tsatsa. O, mun kasance masu kasawa, ina nufin Dave ya kula da duk kayan aikin, muna kiransu abin ɗaukar murya a lokacin can. Kun san kaseti mai ɗaukar murya. Kuma zai ɗauki shirin duk a cikinsa, ya shirya su duka, ya sayar da su, ya haɗa su, ya komar da su. Na yi duk wa'azin da dukan hidimar, kuma muna da wani mutum ɗaya wanda shine shugaban sujada, yana waƙa, yana kaɗa garaya, yana buga fiyano, ya kuma buga na'urar ganga da ƙafansa. Wannan ne ƙungiyar sujadarmu. Amma kun san me, ina da shaida kuma shine wannan har yanzu ina nan. Oh, minti ɗaya, wannan yana da zafi.
Ina shagon farshen makon da ya gabata, ina gyara farshe na, sai ka sa hannu a na'urar mai kwakwalwar lokacin da ka shiga, kuma akwai wata budurwa a ciki wanda ta gane da ni daga talabijin, muna magana ɗan kaɗan. Kuma sa'ad da take sa hannu domin fita, ina gyara farshen yatsu na, kuma sa'an nan kuma ina zaune kusa da abin sa hannun. Sai suka rikice da ita, sai saurayin ya ce, "Sunanki Joyce Meyer ko?" Sai ta ce, "A'a, amma ina fatan hakan." Sai na juya gare ta, sai na ce, "I, watakila ba kya yi." Daina son abin da wasu mutane ke da shi idan ba ku son ku yi abin da suka yi don su samu. Haba mana. Kowa suna da shekarun shirinsu. Musa a jeji shekaru 40. Haba, ku gane wannan, shekaru 40. Ya fara da ɗaukar al'amara a cikin hannunsa, ya kashe wani bamasare, kuma sa'annan da zarar ya yi tsamanin an gan shi sai ya gudu. Tabanci mai shirya ga mai yawa ba. Bayan shekaru 40 a jeji, o a'a Allah, ka sami mutumin da bai dace ba. Yusufu a kurkuku shekaru 13 akan abin da bai aikata ba. Duk wanda suka cancanci gishirinsu a yau, duk wanda yake da abin da zai ce wanda hakika zai amfani rayuwarku, ya taɓa kasancewa cikin abu makamancin wannan. Don haka idan kuna fuskanta a yanzu, kada ku tsane shi, kada ku raina shi, ku rungume shi. Gaya wa Allah, ka yi abin da kake son yi a rayuwata, kuma idan ya zama maka dole ka ɗaure ni a bagadi don kada in yi iya guduwa. Saboda ina son nufinka a rayuwata Allah, ina so in zama duk abin da kake so in zama. Ina so in yi duk abin da kake so in yi. Yanzu, zan so in sami isasshen lokaci amma ba ni da shi, amma akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu yi. Duk inda kuke a rayuwarku, lokaci bai wuce maku ba domin sabon farawa. Ba a taba makara a batun sabon farawa, kuma daidai abin da ke faruwa kenan sa'ad da ake sake haihuwarku. Dukan zunubanku ake gafarta maku, an wanke su. Kuma idan kowane mutum ya kasance cikin Kristi, shi sabon halitta ne. Tsofaffin abubuwa sun shuɗe kuma dukan abubuwa sun zama sabo gal. Wannan ne abin da za ku iya samu a yau idan ba ku taɓa karɓin Kristi a matsayin mai cetonku ba. Haba, bari in sake faɗa kuma, idan kowane mutum ya kasance cikin Kristi, tsofaffin abubuwa sun shuɗe, ya zama sabon halitta. Kun ce, "To ban fahimci wannan sake haihuwar ba, me wannan ke nufi?" A zahiri idan kuna shirye domin tuba daga zunubanku, kuma tuba na nufin ku juya ku tafi ta wata hanyar, ba ana nufin jin nadama don su kawai ba, ma'ana kuna shirye domin yin nesa da su, kun shirya ku bar taron jama'ar a baya. Kuma idan kuna da matuƙar niyan hakan a yau kuma kuka ce, "Joyce, ina son karɓi Kristi a matsayin mai ceto na, mun faɗi nesa daga wurin Allah kuma muna so mu dawo gida inda muke." Ina son in yi addu'ar gaggawa tare da ku kawai. Kuma Kristi zai zo ya yi rayuwa a cikin zuciyarku. Kuma za ku samu farawa sabo gal, za ku samu abun koyi da dama, abubuwa domin koya. O, amma bari in gaya maku wani abu. Ranar ku mafi muni tare da Yesu zai yi kyau fiye da kwanakin ku mafi kyau ba tare da shi ba. Amen. Don haka ku tsunkuya da kawunanku kawai, ku rufe idanunku na minti ɗaya, kuma ku ba wa mutane ɗin sirri idan kuna so karɓi Kristi a matsayi mai cetonku yau, ko kuna buƙatar ku sabunta tafiyar ku tare da shi. Ku ɗaga hannunku sama da kyau, sama sosai domin in iya ganin wurin da kuke. Oh, wayyo ne, ina ganin hannuwa da yawa, abin mamaki ne. Kawai da ban mamaki. Shikenan, dube ni. Yanzu zan roƙe ku ku yi wani abu mai ɗan wuya ga mutane, kuma ba ina yin shi domin in kunyata ku ba ne, amma zan umarce ku a cikin ɗan lokaci kawai ku tsaya daidai inda kuke yayin da za mu yi addu'a. Ku ce, "Oh Joyce, bana so in ji kunya." Bari in gaya maku wani abu, idan ba za ku tashi tsaye a nan ba, babu damar da za ku fita cikin duniya har ku tsaya a tsaye. Don haka idan da gaske kuke, ku tsaya kafafunku a yanzu. Abin mamaki, abin mamaki, abin mamaki, abin mamaki, abin mamaki.
Abin mamaki. Oh, na gode Yesu, na gode Ubangiji. Yanzu ina so kawai ku yi wannan addu'ar tare da ni, kuma kawai ku yi shi da gaske. Amma yi wannan addu'ar tare da ni da farko, ku ce, ni Uba Allah, ina ƙaunar ka. Bare duka mu yi wannan addu'ar. Uba Allah, ina ƙaunar ka. Yesu, na gaskanta da kai. Na gaskanta ka mutu domin zunubaina. Ka ɗauki hukuncin da na cancanta. Ka mutu. Aka bizne ka. Allah ya tashe ka daga matattu. Ka yi nasara akan mutuwa. Ka yi nasara akan zunubi. Ina son ka a rayuwata. Na sadaukar maka. Zo ka yi rayuwa a cikina. Ka maishe ni sabon mutum gal. Yanzu na gaskanta na ceto. Ina hanyata zuwa sama. Kuma zan ji daɗin tafiyar. Amen. Haba kowa ya miƙa wa Allah yabo.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.